Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya bayyana cewa bai daga cikin 'yan siyasar da suka mara wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu baya domin sake tsayawa takara a shekarar 2027. Ndume ya bayyana haka ne a hirar da aka yi da shi a shirin Sunday Politics na Channels Television, inda ya ce bai goyi bayan yadda wasu gwamnoni 22 na jam'iyyar APC suka amince da Tinubu a matsayin ɗan takararsu tun yanzu ba. A cewarsa, kacancewarsa a taron da aka yi wato da aka gudanar a Banquet Hall na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ya je ne ba don wani yunkuri na nuna goyon baya ga Tinubu ba, illa dai domin wani taron koli da aka gayyace shi. "Na fita daga taron bayan an nemi a yi kuri'ar goyon baya ga shugaban ƙasa. Ni ban je don hakan ba, kuma ficewa ta ba yana nufin na fita daga jam'iyyar APC ba ne, a cewar Ndume. Sanatan ya tunatar da yadda tsohon shugaba Goodluck Jonathan ya samu goyon bayan gwamnoni 22 na jam'iyyarsa ta PDP a shekarar 2015, amma hakan bai hana shi faɗuwa ba a hannun wato shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da jam'iyyar APC. "Wannan abu ya taɓa faruwa sau da dama. Jonathan ya samu irin wannan goyon bayan, an kashe maƙudan kuɗaɗe, amma ɗage zaɓen, amma ƙarshe ya faɗi. Bai taɓa hana wato hakan faruwa ba. Ya kamata mu koyi darasi, a cewar Ndume. Ya ƙara da cewa 'yan siyasa kan sauya sheƙa, amma jama'ar da ke kaɗa kuri'a ba su sauya ra'ayinsu yadda 'yan siyasa ke yi ba. A ƙarshe ya bayyana damuwarsa da cewa shugabancin na iya koma baya idan aka ci gaba da aikata irin kurakuran da ake aikatawa a baya.